Madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake tattauna dangane da wasu daga cikin matsaloli na fiƙihu a bisa la'akari da wato mazhabobi na addinin Musulunci, kuma bisa dogaro da littafai daga Ahlus Sunna da kuma Shi'a. Kamar yadda dai kuka sani, malamin da yake gabatar da bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Mustapha Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Allah shiga ta da fatan an iso lafiya.
Malam Jamilu. Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya kuma.
To ga malam, da yake a shirin da ya gabata kun yi bayani dangane da abin da ya shafi wato shafar kai. To zan so ya zama ga malam kun dan yi mana ko dan ƙarin haske ko kuma khulasa ta abin da ya gabata. In ya so insha Allah sai mu shiga a cikin tambayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu damar halartan shi wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tsokaci akan wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A babu ko shakka cewa kamar yadda kuka buƙata, yana da muhimmancin gaske zamanto mun yi wato khulasa ko kuma takaitaccen bayani akan karatu da ya gabata, don ya zamanto mun samu tasalsulun shi karatu ɗin da na yau.
Na'am.
A zama da ya gabata, kamar yadda wala Allah wasu daga cikin masu kallon mu ga cewa mun yi bayani ne kamar da ya shafi shafar kai, kuma muka fara faɗin ra'ayi na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, sannan muka faɗi dalilansu, kuma bayan nan muka zo akan makaranta ta 'yan uwanmu Ahlus Sunna, su ma muka faɗi dalilansu. Illa iyaka a lokacin da muke bayani akan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, sai muka samu cewa ashe su ma wasu daga cikin shugabannin mazhabobi na ita ko kuma na su wato sauran makarantu na 'yan uwanmu Ahlus Sunna, sai muka same su sun tafi, wato ra'ayinsu ya tafi akan abin da ita makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai, musamman ma Shafi'i.
Na'am.
Shafi'i yake cewa kamar yadda bayani ya gabata, shi abin da ya gani shine wato a shafi kai kuma magabacin kai, kuma da dalili saboda ya ga Usman bin Affan haka yake alwala, karewa ma da karaucewa ya ga manzan Allah haka yake yin alwala.
Na'am.
Saura kenan kaga a karatun da ya gabata, Shafi'i shina tare da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Bayan shi akwai wato Abu Hanifa, shi ma yana cewa ba wajibi ba ne a shafi dukkan kai ga baki ɗaya. An gane aiko? Ya ce shi ma lazim ne zamanto an shafi wani ɓangare, rubu'in kai. To shi ma sai ya dogara da ruwaya ta Usman bin Affan akan cewa ya ga Usman bin Affan yana alwala kuma ya shafi nasiya ɗin shi, wato magabacin kansa. Kenan wannan dalili ne akan cewa shi a wurin Abu Hanifa idan har zai shafa a mazhabinsa, to lazim ne ya yi shafa amma a magabacin kai, kamar yadda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akan wannan ra'ayi din, dogaro da su ma wato Ahlul Bait alaihi salam da hadisan Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Kenan ga wata inda kuke bayanin cewa ya ga Usman bin Affan yana yi.
Na'am. Na'am.
Kamar kenan kuna ishara ne akan cewa ya ga ruwaya da take nuni akan haka.
Na'am, ruwaya sosai. Ruwaya shi Abu Hanifa gani, mun karanta ruwaya a satin da ya gabata.
Na'am.
Sannan kuma shi Shafi'i shi ma haka ya ce. Saboda kenan kaga a nan wurin a makarantu mata yan uwan Ahlus sunna mutum biyu ne kawai suka samu saɓani da mu akan ɓangaren abin da ya shafi shi shafar kai din. Kuma zaman da ya gabata mun bayani cewa dukkan mu ba mu da saɓani akan cewa shafa. Dukkan makarantu din guda biyar, da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da su yan uwan mu Ahlus sunna, ba mu da saɓani akan cewa wankewa ake ko shafa ake. Dukkan mu mun yi ittifaki akan cewa shafa ake yi. Illa iyaka muka ce ita shafan nan yaya ne ake yin ta, a nan ne aka samu shi saɓani. To kuma saɓanin sai zamanto ya zo da sauƙi, sai zamanto mutum biyu ne ma kawai za mu iya cewa suka halafawa ita makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam a wajen shafan kai din.
Na'am.
Shine wato al-Imam Malik da kuma wato Ahmad ibn Hanbal.
Na'am.
Da shi al-Imam Malik da kuma Ahmad ibn Hanbal sun tafi akan cewa shafan gabaki ɗayan kai wajibi ne. Illa iyaka shi al-Imam Malik yake cewa a wajen shafan kunne ba sa ciki. Saɓanin wajen shi Hambali, shi cewa in za a yi shafan dole zama to an haɗa hadda kunne, saboda su kunne juz'i ne na kai.
Wato suna cikin kai.
Suna cikin kai, ahsantum. Kenan in za ka yi shafa dole zama to ka shafa da su. Shi kuma al-Imam Malik yake cewa a'a, ni a wurina kunne ba sa daga cikin kai, amma lazim ne a yi mi a shafi kan gabaki ɗaya. Shi yasa maza ga cewa a mutanen waɗanda suke bin mazhabi na al-Imam Malik, in za su yi shafa sai sun kai sun yi wannan tajdidul ma din da sabunta ruwa, a kai haccan wajen wuya kuma sai a dawo.
Haka ne.
Kaga wannan ra'ayin kawai na wane ne? Na shi al-Imam Malik ne da kuma Ahmad ibn Hanbal.
Da Ahmad bin Hanbal.
Amma Abu Hanifa bai da wannan ra'ayin, Shafi'i bai da wannan ra'ayin.
Shafi'i bai da shi.
Ra'ayinsu ya tafi akan cewa abin da su makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ne suka tafi akai.
Haka.
Kusan za mu iya cewa wannan shine kusan takaitaccen karatu da ya gabata a satin da ya gabata.
To alhamdulillah ga wata malam. To da yake kamar yadda kuma kun yi ishara akan cewa kusan zai zama ita wannan khulasa din ko takaitawa din na bahasin da ya gabata zai zama kamar silsila ce ko kuma ci gaba ne na tambayoyin da za su biyo baya.
Na'am. Ahsantum. Ahsantum.
To ga wata malam, har yanzu dai muna nan akan kai din cewa menene asalin tushen saɓani wajen iyakance shafar kai?
Na'am. Na'am, ahsantum da wannan ita tambaya din. Wala Allah wani zai iya tambaya ko ma ya bugo waya ce to me yasa aka samu shi wannan saɓani din? Mun sha faɗa idan muka faɗi mas'ala ta wato abin da ya shafi ɓangaren ibada, mukan ce makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ga abin da ta tafi akai, sauran makarantu kuma su ma ga abin da suka tafi akai. Idan kuna iya tunawa har fa yanzu Malam Jamilu, har zuwa yau karatun nan da muke yi ba mu taɓa samun mas'ala ƙwara ɗaya ba har yanzu su a kan kansu gaba ɗayan ahalus sunna ƴan uwanmu da suka ittifaki a kanta. Ka san wani abu da ke wato abin burgewa da kuma ban mamaki, har yanzu babu wata mas'ala ɗaya a cikin abin da muka karatu wacce dukkansu sun tafi akan cewa haka ne daidai wa daidai.
Wato ba su samu saɓani ba hatta su a tsakankaninsu babu.
Eh, hatta su akan kansu ɗin akwai saɓanin. Wato hatta su akan kansu ba su taɓa yin ittifaki ba akan mas'ala ƙwara ɗaya da kaifiyanta. Na'am, za su iya cewa mun yarda da cewa ga yanda take, amma kaifiya sukan saba. Wannan yake nuna maka cewa kenan lalle wannan addini ɗin fa akwai wato ya fuskanci irin abubuwan da ya fuskanta. An gane ku. Kuma su ɗannan dukkan mazhabobi ɗin nan mun sha faɗa a baya cewa dukkan su ɗalibai ne na al-Imam Sadiq alaihi salam. An gane aiko.
Haka yake.
To amma ya aka yi hal al'ummar musulmi yanzu idan ka zo a matsayin ka na ɗan shi'a misali kana yin wani abu sai wani ya ce maka misali dan me za ka zo da wani addini sabo?
A kalli abin baƙo,
A matsayin bako, alhali nasun shine bako.
ko kuma a yi ƙoƙarin fitar da shi daga da'irar musulunci.
Eh, jazakumullah khairan. Wato satin da gabata kai ka ce wato kuna na mai shi wannan bayani, haka mu ma muka faɗa cewa sai a ce ai ba maka iya ba, kai yanzu ba ma musulmi ne ba, saboda kawai ka saba ma wani abu wanda shi wannan bai taba gani ba. Saboda kenan masu ilmul kalam suna cewa ko ilmul falsafa suna cewa ba dukkan abin da yake nufin cewa idan baka ga abu ba dalili ne akan cewa babu shi abu din. Rashin ganin ka akan wannan abun ba dalili ba ne akan cewa wato rashin sa.
Rashin sa.
An gane ai ko. Kenan akwai, illa iyaka kai ka rayu da inda kake ga cewa iyaye da kakanni haka suke yi misali, shi yasa kai ma ka sai ka koya kuma ka saba. In wani ya zo da sabanin abin da iyaye da kakanni suke akai, Zaka kalle shi a matsayin bako. Na'am, bako ne a wurinka a yanzu, amma ba bako ba ne a shari'a ta addinin musulunci.
Haka yake.
Wala Allah ya zamanto ma wannan abin shine wato mudawwan a wurin shari'a, shine abin da ke rubutacce a wurin shari'a, amma kai saboda baka sani ba sai ka ɗauke shi a matsayin cewa bako.
Kuma hanya mafi sauƙi ita ce da mutum zai yi tambaya sai ya zama ya ce to me dalilin yin wannan?
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Wato bidabt duk abin da muke bayani, wato abin da kuke magana kai ka ce a satin nan, wato da ku muka yi me ake cewa karatun na malam, haka ne muka ce tambaya ya kamata mutum ya yi idan har bai sani ba.
Haka.
Bari in dawo kan mansha din.
Na'am.
Wato asalin shi tushen shi wannan saɓani ya samo asali ne daga shi wannan kalma ta mafhumin ra'as. Wato menene shi kai din? An lura ko? To sai zamanto wurin wannan wato yin ta'arifin na kai sai zamanto an samu saɓani. Wasu suka ce kai shine haɗa hada kunne, wasu suka ce a'a, kai shine wato wanda ke fara daga baya ko gaba ko abin da ya kama da haka. Wato kaga aya ta Alkur'an take cewa wamsahu bi ru'usikum, ba ta yi mana tafsili ba akan cewa ina ne za a yi shafa. An ce dai ku shafi kanku ko kuma ku shafi wannan ba'un ɗin ta tab'id, ku shafi wani sashe daga kanku, amma ina? Wannan shine me ake cewa a ina, baya, gaba, gefe ko a ina. Wannan shine me ake cewa asalin shi saɓani ɗin. Wannan kuma yakan koma a wurin ijtihadin shi wanda yake wato mai bibiya. Alhamdulillah, sai zama to ijtihadin su wato bi daga cikin yan uwanmu, yan uwan mai ake cewa shugabannin mazhabobi na Ahlus sunna, sai zama to sun tafi akan dalilin da su wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai.
Ahlus sunna.
Wannan kuma yake nuna maka cewa ashe abin da su makarantar Ahlul Bait din suka tafi akai, wato wannan abin yake nuna cewa shine a dawwane. Dalili, saboda su an samu su daga cikin su suka yi mi, an samu su daga cikin su sun yi wato mi ittifaqi, sun mara baya akan cewa lalle abin da makarantar ta Ahlul Bait ta tafi akai shine daidai.
An samu daidaito tsakanin
An samu daidaito tun da karatun namu shine menene hanya madaidaiciya.
madaidaiciya sosai.
An gane ko? Mu ba a samu daga ɓangaren mu wani ya taso ya tafi akan abin da misali al-Imam Malik ya tafi akai ko kuma abin da shi Ahmad ibn Hanbal ya tafi akai. Sau kenan a nan gwargwadon me ake cewa wato gwargwadon ikhtilafi ne na wajen shi ina menene kan ina ne kamata a yi shafa. Amma zan faɗi hujja ta Shafi'i kamar yadda shi Al-Fakhr Ar-Razi ya kawo, ya faɗi wani bayani a cikin littafinsa mai suna wato tafsir na me ake cewa tafsir Al-Fakhr Ar-Razi.
Na'am.
To sai na kalto ra'ayi na shi Shafi'i, hujjan da ta sa ya ce a shafi wani ɓangare ko rubu'i na kai ko kuma me ake cewa magabacin kai. Ga abin da shi Shafi'i ke cewa, yake cewa hujjatu Shafi'i annahu law qala maslan masahtul mindila fa hadha la yasduqu illa inda mashihi bil kulliya. Wannan misali ne kawo. Idan na ce wato masahtul mindila, na shafi misali kyalle, sai yake cewa da na ce na shafi kyallen nan, abin da za mu iya fahimta daga wannan shafa ɗin wato dukkan shi kyallen gaba ɗaya na shafe shi ta kowane ɓangare misali. Yake cewa amma lauƙala masahtu yadayya bil mindil fa hadha yakfi fi sidqihi ala mashil yadaini bi juz'in min ajza'i dhalika al mindil. Amma da zaka ce masahtu yadayya bil mindil, na shafi hannuwana da kyalle bil mindil, to wannan ya isa zama dalili ko hujja akan cewa shafar kyallen nan da ka yi wato ka shafi wani ɓangare ne na me ɓangaren shi wannan kyalle ɗin, ba dukkan shi kyallen ba. Saɓanin misalin da ya gabata, saɓanin misalin da muka na farko. Misali na farko in ka ce masahtul mindila, kaga baka kawo mi ba, baka ce masahtu maza, baka ce masahtul yadayya maza ba bil mindil. Na farko mi kace? Masahtul maza mindila.
Mindila.
Kaga nan wurin wato gaba ɗayan kyalle ne ka wannan. Amma a wannan misalin sai ke cewa masahtu yadayya bil mindil, wato dalili ne akan cewa hannuwanka da kai shafa da me ake cewa shafan kyallen nan da kai da hannuwanka, wato wani ɓangaren kyallen ne ka shafa ba dukkan shi kyallen ba.
Saboda zuwan wannan baɗin kenan.
Jazakumullahu khairan. Bayani ya riga ya gabata, mun ce wannan ba'un din a makaranta ta Ahlul Bait ta tabi'id ce, ba ma kuma a makarantar tamu mu kaɗai ba.
Yanzu kaga Shafi'i shi ma me tafi akai? Wato ba'un ɗin nan ta tabi'i ce, tabi'i ma'ana wani ɓangare.
Mhm.
An gane ko? Wannan shine hujja ta ita Shafi'i wacce shi Al-Fakhr Ar-Razi ya nakalto a cikin littafin shi mai suna Tafsir Al-Fakhr Ar-Razi. Yake cewa idza sabata hadha fa naqul, idan wannan ya tabbata sai mu ce mi? Sai mu ce wamsahu bi ru'usikum yakfi fil amal bihi mashil yadi bi juz'in min ajza'ir ra's. Idan aya ta ce kenan wamsahu bi ru'usikum, ku shafi wani ɓangare daga wato kanku, wannan ya zama hujja ko ya zama dalili akan kawai kana iya shafan wani ɓangare daga cikin wato shi kanka. Sau kenan dalilin Shafi'i dalili ne mai ƙarfi.
Mm.
Thumma dhalika aljuz'u ghayr madha muqaddar fil aya. Shuf, wannan duk bayanin Shafi'i ne shi Alfakhr Arrazi yake mana bayani akai.
Na'am.
Ita ayan nan bata ce mana ba me, bata gaya mana wato ina ne ya kamata a yi ba, ina ne ya kamata a yi ake cewa a shafa din, wani juz'i ne, wani ɓangare ne, wani yanki ne ya kamata a shafa na kai. Shi sa ke cewa thumma dhalika aljuz'u ghayr muqaddar fil aya. Aya bata kaddara shi cewa ta kawai wamsahu bi madha bi ru'usikum, sai ta yi shiru, amma ina ne bata yi magana ba. Sai yake cewa fa in awjabna takdiruhu bi miqdarin muayyan lam yumkin ta'ayyun dhalika al-miqdar illa bi dalil mughayir madha li hadhihi al-aya fayalzamu sayruratul aya mujmala wa huwa khilaf al-asl, wa huwa khilaf al-asl. Wannan duk bayani ne, ci gaban bayanin sa ne.
Mhm.
Yake cewa idan muka ce dole ne sai mun kaddara wani ɓangare na kai kin nan mai shafa, yake cewa to wannan dai aya a karan kanta aya din bata zo mana da wannan ba. Idan kau aya bata zo mana da wannan ba, yanzu ita wannan ayan za ta tashi daga matsayinta na maza na mufassala ta koma aya wacce take kuma menene wato mujmala, a dunkule kenan.
Mhm. Mm.
Sannan idan har muna buƙatan wani dalili ko wata aya da zai zo ya shakhasa mana cewa ga mi gayan inda ya kamata ku yi shafa ɗin, sai yake cewa to kuma wannan khilaf menene, wato wannan ya saba ma tafsil ɗin ita aya ɗin, ya saba ma yanda ayan ta zo a bayyane a matsayinta na muhkama ta yi bayani. Bayan da zai mu dogara da wani dalili daga waje wanda zai zo ya ce mana ga miƙidarin shi mi, ga miƙidarin inda ya kamata a yi mi a yi shafa. Ka san duk me yasa Shafi'i ya kawo wannan?
Mhm. Na'am.
Shafi'i yana so ya kawo mana cewa fa ba ɗin ɗan da ba ku so da kuke cewa ku wasu daga cikin wato fuqaha'u na ƴan uwan ahli sunna kuke cewa wato wannan ba'un tana nufin al-ilsaq, wato gaba ɗayan kai. Yace gaskiyan al'amari wannan ba haka ba ne, saboda ayan ita karan kan kanta ta isa ta nuna mana cewa ina ne ake shafa. In har kuma muna buƙatan wani abu a gaba saɓanin aya, to ya saba ma ita asalin ayan a matsayinta na wacce take wato aya mufassala, wacce ta zo da bayani wanda bai buƙatan a yi mi sai an mata sharhi.
Mm.
In har an ce sai an zo da wani abu wanda yake waje daga wannan, to gaskiya saba ma wannan aya din. In ji wa? In ji Shafi shi ke cewa huwa khilaful asl. Kenan wannan aya yanzu bata zama to ma ba, bata zama to aya wacce take ba wato mufassala, ta zama to mujmala ce. Shi ko abin an ce mishi mujmal wato a dunkule, duk abin da yake dunkule na buƙata sai an mishi mi tawdihi, sai an yi bayani, sai an warware.
Mm. An warware shi.
To shine yake cewa wa in qulna annahu yakfi fihi iqa'u madha al-mashi ala ayyi juz'in kana min ajza'i ar-ra's kanat al-aya madha mubayyana aidan mufida. Idan har muka ce misali ya wadatu ka yi shafa a wani ɓangare daga cikin ɓangarorin shi kai ɗin, yake cewa to har yanzu kuma duk da haka nan dai ayan nan ta amfane mu, saboda cewa ta wamsahu bi ru'usikum, dalilin shi mai ƙarfi ne.
Mhm. Ru'usikum.
Wa ma'lum, yayi magana ke cewa wa ma'lum anna hamlal aya ala mahmal tabqa al ayatu ma'ahu mufida.
Mhm.
Saboda kenan tafiya da aya akan yanda bayani ya gabata, to har yanzu kuma tana a matsayinta cewa ta amfane mu dai da abin da muke so mu tabbatar shine cewa shafan wani ɓangare na mi na kai.
Mm.
Sai yake cewa ma aula min hamliha ala mahmal tabqa al aya ma'ahu mujmala. Ya fi ma ɗaukar da muka yi mata tun farko, ya fi ma mu ce muna buƙatan wani dalili na daban wanda zai zo ya fassara mana abin da ake nufi da miƙidarin wannan kai ɗin, saboda idan wannan dalili ɗin ya zo Wanda yake na daban saɓanin ita wannan aya ɗin, to ayan za ta koma mujmala. Kenan abin da ya kamata mu ɗauki ayan nan a matsayin cewa wannan ba'un ɗin tun farko wato wani ɓangare ne. In muka ɗauka cewa wani ɓangare ne, to wannan ma ya fi da mu tafi da aya akan cewa muna buƙatar wata aya ta zo ta fassara mana cewa ga abin da ake nufi da wannan ita shafa ɗin. Wato bayanin shi mantiƙi ne, ma'ana bayanin shi a hankalce yayi kuma a ilmance yayi. Shiwa shi Shafi'i, wannan Alfakhar Arrazi ne yake faɗin abin da shi Shafi'i ya tafi a kai dangane wato da abin da shafi shafa ta mi?
A kansa.
Shafa ta kai.
Ta kai, wato kamar shi yana nakalto mana ra'ayin Shafi'i ne.
Ra'ayin Shafi'i ne. Kaga wannan ijtihadi ne. Shi ake ce mishi ijtihadi. Amma ijtihadi bin ra'ayi la, anan ba ijtihadi bin ra'ayi bane ba, ijtihadi ne da dalili da nafs din ita aya din.
Ya kalli nassi.
Ya kalli.
Ya kalli wato ita aya din.
Ahsantum. Shi ma ka san me shi a ƙarshe? Shi kan shi fakar cewa wa hadha huwa al-istinbat, madha yake cewa wa hadha istinbat hasanun min al-aya. Wannan abin da shi Shafi'i gaskiya shine fi dacewa da ayan. An gane ai. Wa huwa madha wa hadha huwa al-istinbat al-ajwad. Akwai jayyid, akwai al-ajwad, wato istinbati ne wanda yake ya mafi kyau, saboda bai dogara ba da mi, bai dogara ba cewa ina ganin nafsu ɗin ayan ce yayi istidlali da ita.
Tabbas.
To wannan ɓangaren abin da shi dalili nawa, dalilin Shafi'i ya tafi a kai na cewa ko me yasa yake shafan magabacin kai ko kuma wani ɓangare na mi na kai. Yanzu ɓangaren makaranta ta yan uwan Ahlus sunna kenan.
Haka ne.
Sai mu faɗi kuma wani miqdara na su makaranta ta Ahlul Bait alaihi assalam. Zan faɗi wala Allah abin da Sayyid al-Khu'i ya tafi a kai, kasantuwar shi babban malami, kasantuwar shi wato me ake cewa yani kifa aqul yani faqihi ma'rufi a ita alamu din tashayyu, musamman yana daga cikin mu'asirun. Zan faɗi ra'ayinsa akan wannan wato abin da shi bayanin da Fakhr Ar-Razi yayi. Yake cewa abin da ita wannan ayan take nufi, yake cewa annal masha wal ghasl, in ji wa Sayyid al-Khu'i, mimma yata'addi ila al-maf'uli bi nafsihi min duni haja ila al-isti'ana bil ba. فماذا فيصح أن يقال فاغسلوا وجوهكم وأيديكم كما في الآية، وامسحوا رؤوسكم وأرجلكم من دون الاتيان بالباء، فالاتيان بها يعني الباء مع عدم الحاجة إلى اتيانها وتغيير أسلوب الكلام يدلنا على أن المراد في الأمر بمسح الرأس إنما هو المسح بعض، بخلاف الأمر بالغسل في الوجه واليدين مثلا، فإن المراد منه ماذا؟ يعني غسل الجميع دون البعض. Anan a dunkule abin da Sayyid al yake cewa a cikin wannan bayanin nasa, yake cewa annal masha wal ghasla, wato shafa da wankewa, wannan fi'ilin nami ghasaltu ko kuma me ake cewa masahtu, waɗannan af'al ɗin guda biyu suna daga cikin af'al wanda ake ce musu muta'addi. Ma ma'anar muta'addi? Sukan iya wato tsallake fa'il, sukan iya tsallakewa da kansu su zuwa kai tsaye zuwa maf'ulin bihi, ba tare da sai sun buƙaci harfin jarra ba wanda zai tallafa musu zuwa shi maf'ulin din. Wannan kuma in mun koma a cikin ilimi na nahau, ma'arufi ne ga waɗanda suka karanta, wato suke da me ake cewa itla akan da shafi ilimi na nahau. Saura kenan idan muka ce wamsahu ru'usakum yayi bil arabiyya, ba sai mun ce wamsahu bi Ru'usikum din ba.
ru'usikum ba.
Kenan idan muka ce wamsahu ru'usakum wa madha wa arjulakum di yayi arabiyan kuma sahiha ce, babu wani arabi zai ce mana ba sahiha bace ba. Kenan wamsahu bi ru'usikum da aka wannan ba'un din, kenan zai iya yiwa a wadatu da ba'un ko kuma zai iya yiwa ba? Zai iya yiwa a wadatu da ita, ma'ana ba sai ma an kawo ta din ba. Amma kawo ita wannan ba'un din wato dalili ne akan cewa ashe wani ɓangare ake da buƙata a shi kan, an gane ko? Ba dukkan wato kan ba. Wannan kawai ba'un ɗin da yake in zai iya ana iya wadatuwa da ita, kenan dalili ne ya ishe mu zama dalilin sai dulhu'i akan cewa shafan nan da ake cewa ku yi akan kai, wato shafan wani ɓangare ne na kai. Saboda Arabiya in ka ce wamsahu ru'usakum, wato wamsahu din shi menene?
Fi'ili ne da fa'il.
Mm.
Ru'usakum din shi kuma wannan me ake ce mishi?
Zai zama maf'ulin bihi kenan.
Maf'ulun bihi ne. Kenan babu bukatan sai an ce wamsahu bi ru'usikum din, amma da aka ce wamsahu bi ru'usikum, kenan wannan maji'u din ba din alqur'ani ba zai zo da abu wanda ke lagau. Ma ma'anar lagau? Wato abin da yake bai da amfani. Duk wani abin da alqur'ani ya kawo na ƙarin alif ko na ƙarin lamu, misali inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu madha lahafizun.
Laha.
La ɗin nan akwai me yasa kawo ta, akwai dalili, ba kawai haka ta zo. Zai iya ce me ake cewa hafizun din kuma yayi, amma sai ce mi lahafizun.
Mm. Mm. Lahafizu.
To irin shine a nan wurin da yake cewa wamsahu bi ru'usikum, kenan sai da kuna cewa wannan ba'un din a larabce zai iya wa a zamanto ba bukatanta, ba sai an kawo ta ba, kuma aikin zamanto daidai. Al'amil yu'athir fil ma'mul.
Mm.
An gane ko? Zai iya wa ya zamanto shi amil yayi tasiri akan ma'amul. To amma kasantuwar ana da bukatan ta yi aiki, sai aka ce wamsahu bi ru'usikum.
Na haka zuwan ta ɗin yana ishara akan wani abu ne.
Jazakumullahu khairan, ahsantum. Zuwanta dalili ne akan cewa ku shafi wani ɓangare na kai, ba dukan kai ba.
Da buƙatar kai ake so dukansa, don haka ba za ta zo ba.
Da ba sai, jazakumullahu khairan, da ana bukatan kai ne shi kadai, da ba sai an kawo mi ba, ba sai an kawo ita mi ba, ba sai an kawo ita ba ba.
Sai a ce wamsahu ru'usakum ba ɗin ba.
Wannan karatun zai amfani in mun je wajen shafan kafafuwa, can ma zai amfane mu.
Mhm.
Wala Allah kuna ita tunasar da mu akan cewa mun yi wannan bayani, amma can ma zai amfane mu.
Na'am.
Wannan ba'un din, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, kaman qira'ata Asim, qira'ata Hafs, wa arjulakum, saboda shi haka ya rubuta alqur'ani, haka ya dawwana shi da nasaba, wa arjulakum.
Mm. Mm. Na'am.
Amma akwai qira'a wa arjulikum, kamar za mu zo a nan gaba, wala Allah in bahasi ya kama. Sau kenan kaga a nan wurin muna da faqihi guda biyu a makarantu, misali na yan uwan Ahlus sunna da kuma makaranta tawa ta yan ta Ahlul Bait alaihi wassalam, ta shi'anci.
Mm. Ta shi'a. Mm. Na'am.
Kaga kenan ikhtilafin menene? Ikhtilafin ijtihadi ne yake koma masu fuqaha'u din. Amma in har ikhtilafi ya zamanto da ijtihadi ne kuma da dalili matin, to akan ɗauki dalilin da yake yafi ƙarfi. Babu ko shakka cewa dalilin Sayyid al-Khu'i a nan wurin wato dalili ne mai ƙarfi wanda bai tunkuɗuwa. An gane ko?
Tabbas.
Sannan kuma dalilin Shafi'i shi ma da ya dage akan cewa sai ya yi shafa, da wannan dalilin shi ma za mu iya cewa dalilin shi wato mai ƙarfi ne. Amma su saura irin kamar su al-Imam Malik da kuma Ahmad ibn Hanbal, ba mu san dalilan da suka dogara da su ba. Na'am, sun dogara da ruwaya ce ko ruwayoyi wanda ake cewa wato me ake cewa marasil. Shi kuma ita kuma ruwaya mursala la tufid. Mu muna magana da alqur'ani, ka kawo mana ruwaya mursala ko kuma ka kawo mana wato khabar wanda yake ahad ko khabar wahid misali.
Mm. Mm.
Wato khabar wahid ba zai zo ya amfani akan abin shafa wato ayat alqur'ani wata take wato muhkama. An gane ko? Sau kenan za mu iya cewa Malam Jamilu kusan wannan shine khulasa na shi wannan mansha din na ikhtilaf din da aka samu ka abin da shafi abin da ake ce mishi wato ina ne ya kamata a iyaka me ake cewa a shafi shi kai din.
Wato iyakance. Mm.
Duk da cewa wato wasu daga cikin su malamai na yan uwanmu Ahlus sunna sun tafi akan abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam suka tafi kai, amma ka kaifiya din istidlal, ka gani ko?
Mm.
Kaifiyan istidlal din Shafi'i ba shi ba ne kaifiyan istidlalan man wato Asaid al-Khoyi.
A Sayyid Khu'i.
Ka kowanne da nashi tariqa da ya bi dan ya isbatin abin da yake shine hujja ko kuma dalili.
Mm. Sosan gaske. Illa iyaka dai an isa ga natija guda ɗaya cewa ɓangare ne na kai za a shafa ba dukan kai ba.
Ahsantum, jazakumullahu khairan. Illa iyaka dukkan su sun tike ne akan cewa ma'anan da ake so ko natijar da ake so a samar shine natijar wato da ɗaya ce.
Mm.
Wannan dangane da abin da ya shafi shi wato wannan mansha kenan na ikhtilaf.
To da yake ban sani ba dai zuwa yanzu ba a sanar da ni batun hutu na rabin lokaci ba, amma dai ban sani ba ko za mu samu dama a amsa mana wannan tambaya ta gaba ɗin da take magana akan
Na'am.
to ina ganin ga dukkan alamu ga wata malam zan ƙyale ita wannan tambaya ɗin.
Na'am.
Idan mun dawo hutu na takaitaccen lokaci in ya so sai ya zama na yi tambaya ɗin kuma kun ba da amsa kamar yadda aka saba.
To labas insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata kaɗan a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku ɗan dakace mu.
Wayoni rahamar Allah, wayoni rahamar Allah, Bello ya zanye da laifina. Wayoni rahamar Allah, Bello ya zanye da laifina. Dangi kar ku yi zargina, in kuka da hawa, ina ni nisan da zunubaina. In kuka da hawa, ina ni nisan da zunubaina.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. To insha Allah za mu koma wajen malam saboda mu gabatar da wannan tambaya ta gaba domin mu ji amsa daga gare shi kenan, sai kasance tare da mu. A akramakallahu, da yake dama kamar yadda na yi bayani kusan kun tsaya a kan gaba ne, sai ya zama kuma mun je wannan hutu na takaitaccen lokaci. To insha Allah tambaya ta gaba ita ce cewa ko menene dalili akan wajabcin shafar kafafuwa?
Na'am, to Malam Jamilu, wannan tambaya insha Allahul azim da taimako na Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi ƙoƙari bakin gwargwadon hali da kuma iko da kuma ƙudura ya zamanto mun ba da amsa a kai. Amma wannan kacokam ɗin bahasin alwala da muke yi, to za mu iya cewa wannan bahasin wal'ala zai iya ɗan jamu wato lokaci, musamman wannan tambayan da kuka yi na cewa dalili kuka ce.
Haka ne.
Wato kuna zancen dalili ne, ba kuna cewa ba ne mu ba da fatawa a kai, tunda mu ba ahalin ba da fatawa ba ne ba a kai.
Tabbas.
Kinan dalili yana buƙatan sai mun je mun binciko mun ga cewa menene su ulama mufassirun suka faɗa akan wannan dalilin na misali shafan.
Wato maimakon wankewa da aka saba da ita musamman da a cikin al'ummar mu, sai ya zama yanzu shafa ake magana a kai.
Ahsantum, ahsantum. Malam Jamilu, wal'ala ɗin yan muƙaddima kafin in ba da ita wannan amsa ɗin. Wannan tambaya ɗin a yanzu a gurguje zan ba da ra'ayi na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam cewa ga ko me dalilinsu. Daga cikin dalilan da suka dogara da shi hadda wani hadisi da muka karanta masu kallon mu a sati da ya gabata. To wannan hadisin za mu sake dawo da shi a matsayin hujja akan cewa wato abin dogaro ne da yasa muke yin shafan wato ƙafa ko kuma ƙafafuwa.
Ƙafa.
Idan muka faɗi ra'ayi ko kuma mahanga ta makaranta Ahlul Bait alaihi salam, sai mu faɗi ƴan uwanmu kuma Ahlus sunna su ma a dunkule. Bayan nan sai mu dawo ma'araka. In na ce ma'araka, wato ba ina nufin wato yaƙi ba na masha Allah.
Fagen fagen daga.
A'a, wato ma'araka amma na ahsantum, wangana me ake cewa na dalilai za mu yi insha Allahul azim.
Amma daga ba na takubba ba.
Kuma za mu yi tsayuwa insha Allah gwargwadon hali, mu yi wato bayani gwargwadon iko don mu iya wato gamsar da 'yan uwanmu cewa ga ko me yasa muka dogara da waɗannan dalilai ɗin, kuma ba ma mu kaɗai ba, ga ma har wasu daga cikin wato manya-manyan malamai, fuqaha, sahabbai da kuma tabi'ai da suka yi wato kawo mana dalili akan cewa shafan kafafuwa ake ba wankewa ba. A nan akwai magana ƙwala huɗu ita akan kanta ƙafa ɗin. Na farko, akwai waɗanda suka taɓa akan cewa wanke ƙafa shine wajibi. Wannan ra'ayi na farko kenan. Wannan ra'ayin kuma wasu daga cikin malamai ko waɗansu daga cikin mazhabobi na 'yan uwan ahli sunna suka tafi akai. A bambanta da kyau, ina so masu kallon su bambanta abin da nake faɗa akai da kyau.
Na'am.
Wasu sun tafi akan cewa wanke ƙafa wajibi ne. Wannan ra'ayi da kenan. Wasu suka tafi akan cewa a'a, shafa shine wajibi. Wannan ra'ayi ne na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai da suka gabata sun tafi akan abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai. Ra'ayi na biyu kenan. Ra'ayi na uku ra'ayi ne na 'yan uwanmu Ahlus sunna, wata mazhaba ce ta wato wa ta Alhassanul Basari. Alhassanul Basari yana da mazhaba. Farkon zaman mu mun yi ishara, muka ce mazhabobin suna da yawa, amma sarkin wannan lokacin wanda yake Al-Azhar a Misra shi ya takaita suka koma guda nawa?
Tabbas.
Hudu.
Guda huɗu.
Amma Alhassan Albasari mazhabansa mai zaman kanta ce. Shi yana da ra'ayi, ba shi kaɗai ba, wanda suke tare da shi, akan cewa wato a yi shafa, a yi kuma mi a wanke. A yi shafa, me ake cewa a wanke? Ma'ana a yi shafa a wanke, ma'ana kana da ikhtiyar a nan wurin. Ma'ana kana da ikhtiyar, kana da zaɓi.
Zaɓin shine menene? Ko ka wanke ko kuma ka shafa.
Ka shafa.
Amma ba dole ba ne sai ka wanke, sannan kuma ba dole ba ne sai ka yi shafa.
Shafa.
Al-ikhtiyaru biyadika, kai mukallaf, zaɓi na gare ka. In ka zo ka shafi kai, yanzu kai mai alwala, zaɓi ya rage maka, ko ka yi shafa ko kuma ka yi mi ka wanke. Amma bai ce ba dole sai ka yi shafa, sannan kuma bai ce ba dole sai ka yi mi sai ka wanke.
Sai ka wanke ba.
Wannan mazhabi ne na Al-Hasan al-Basri. Akwai Nasirul Haq, sunansa kenan Nasirul Haq, wato malami ne, ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni ne na Zaidiya. Shi kuma a wurinsa yake cewa menene? Lazim ne, wajibi ne ka haɗa aiki guda biyu, ka yi shafa kuma ka wanke. Anan kaga muna da ra'ayi nawa kenan?
Hudu.
Ahsantum. Ra'ayi na farko na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da wasu daga cikin wato sahabbai da tabi'ai da suka tafi akan abin da ra'ayin makarantar Ahlul Bait ta tafi akai shine menene? Shafa. Mu a wurin mu shafa wajibi ne qati'atan, wato gaba ɗayan mu ma shi an ci ya tafi akan cewa shafa wajibi ne. Alamul Huda yana cewa shi wannan da kuke cewa ijma'i ijma'i akan wannan, mu ba mu ganin matsayin, ba mu ganin cewa wato ba mu ganin matsayin a yi shafa a matsayin kawai ijma'i ne. A'a, wannan wani ijma'i ne wanda yake yawansa kaman wato yawan yashi ne da turbuwa, wato kaman nan mubalaga ce akan cewa menene, wato a cikin shi'anci babu saɓani kwata-kwata akan cewa shafan kafa menene? Wajibi ne.
Wato a shi'anci dai ba batun wanke ƙafa.
Babu tun wanke kafa.
In za ka yi alwala ƙafa ka shafawa za ka yi.
In za ka yi alwala kamar yadda ka faɗa, me za ka yi?
Kowa da kowa ya tafi akan wannan a shi'a.
Shafawa za ka yi. Kuma shafawan a ina? A ina ake shafawa? Yanzu shi ne kice ku taimaka mana in mun zo a shafa ɗin nan da waccan ba'un ɗin wacce muka yi amfani da ita a wajen shafan wani ɓangare na kai, to nan ma za ta yi amfani.
Na'am.
Dalili, saboda akwai waɗanda suka tafi akan cewa a'a, za ka yi shafan ƙafafuwan ne amma dukkan kafan da bayan tafin kafan da kuma kaga kenan shi yasa su ahadu suka ce a'a, wannan ba'un ɗin wacce ta yi mana amfani a can, to za ta yi amfani kuma a nan.
Subhanallah. Wato wadda ta yi amfani a bir'usikum ɗin nan za ta yi amfani kuma bi arjulikum.
Ahsantum, ahsantum. Dalili, a nan za mu yi shafa wani wato saman kafan mutum ne, kamar nan min atrafil asabi zuwa mene ila zuwa wato ka'ab. Wannan shine ka'ab dan doran nan. Wannan kuma me ake ce mishi? Wato an ce mishi al-mafsal. An gane? Ihtiyatan shine ka zo hannan, amma miqdarin shafin zuwa wannan ka'ab din doro din, ba wannan gwiwan ta kafafa guda biyu shi ake ce mishi ka'ab.
Ba wannan idon sawu ɗin nan ba da ake.
Idan saunan guda biyu. Ahsantum. Kaga yanzu a nan muna da ra'ayi guda nawa? Hudu. Wannan yake nuna maka cewa akwai badakala, Malam Jamilu, akwai badakala da taimi da ta gudana a tarihin musulunci, aka so a caccanje abubuwa musamman ka abin da shafi ita shari'a ta musulunci din. Amma albarkacin Ahlul Bait alaihi salam sai zama to mun samu kariyan waɗansu abubuwa din, ba a iya mi ba caccanja su ba, sai muka same su yanda suke. Wa illa yanzu an ce sai ka yi shafa kuma ka wanke kuma wajibi. Kuma shi wancan da yake cewa kana da ikhtiyari, mamana kana da ikhtiyari, ya san cewa wato wanda ya ce kana da ikhtiyari ya san cewa kenan shi shafan nan dai akwai shi. Ko?
Sosai.
Shi yasa ce kana da me ikhtiyari, kuma yana da dalili. Amma wala Allah Allahul alim, tana iya a wannan lokacin malamin gwamnati ne misali, sai abin da gwamnati ta faɗa masa kin nan zai iya ba da istinbati a kai. Kamar abin da muke gani a yau, malamai sai su yi istinbati da yanda gwamnati take so, ba da yanda shari'a ta ce ba.
Gudun kada a saba mata ya zama ƙila.
Gudun kada a saba ma ita wannan gwamnati din, sai zama to an samu cikas na rayuwa. Inda ma a ce cikas ne na kusanci da Allah, da ma a ce ai akwai abinci da akwai ciwo. A'a, ba wai cikas ba ne, ba tangarɗa za a samu ta alaka da Allah subhanahu wataala. A'a, za a samu cikas ɗin rayuwa ne, wato ɗan abin tuwo, ɗan abin masara, ɗan abin tumati.
Ko kuma ana jin tsoron fushin ita hukuma ɗin kada ta
Ko kuma shi ne gafarta Malam Jamil nafsa she, wato ana jin tsoron hukuma ka ta yi uquba.
Ka san matakan kashi biyu ne, wani lokaci za ta iya hana tuwo ɗin ko kuma miya mai ɗan galmi, wani lokaci kuma zai iya zama ta fusata ne.
To la ba su insha Allah. Ahsantum. Da yake bayanin naku zai fi fitowa fili kamar yadda kuka faɗa ɗin haka ɗin sosai.
Haka, na'am.
Wato akwai ya kashi kashi biyu ɗin kamar yadda kuka faɗa. Almuhimmi ina so in ce ne, wato wannan addini ɗin ya fuskanci abin da ya fuskanta, da alwalan da sallan da ita ƙiyamun sallah ɗin, duk abubuwan aka zo da nufin cewa za a caccanja su.
Kai ma har an canza din, tunda yanzu waɗansu sun tafi akan haka din, kuma sun yi imani akan cewa wannan shine wahayi saukake daga shi wato Allah subhanahu wataala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaga kenan nan wurin malamai sun taka rawa. Malam Jibril, ka in wato bayani mai fiye da haka.
Dama ai kun ce za ku yi shimfiɗa kuma alhamdulillah.
To yanzu zan faɗi ra'ayi wala Allah ko ra'ayin mutum biyu. Kasantuwar akwai malamai namu masu wato karamci, in faɗi ra'ayinsa akan shi abin da ya shafi ita shafa ɗin. A nan wurin zan faɗi wato ra'ayi na As-Sayyid al-Yazdi at-Tabatabai, mai littafi wanda yake al-Urwatul Wuthqa, wanda na taɓa yin ishara akan shi, balma a zaman da ya gabata na faɗi wato littafin nasa kuma na yi ishara akai. Yake cewa shi mashu rijlaini min ru'us al-asabi ila al-ka'bayn wa huma qubbatal qadamain. Shafan kafa wanda yake na wajibi shine menene? Ka shafo daga ru'us ɗin al-asabi, daga kanin yan yatsu ɗin na kafa za ka fara shafa ilal ka'abaini, ma ma'anan ka'abaini zuwa nan doro ruwa ɗin guda biyu. Shine sai fassara mai yake cewa huma qubbatal maza alqadamain, su ne wato wannan qubba ɗin na kafafuwa guda biyu. Wal mafsal baina saq wal qadam, akwai kuma mafsal wanda idan saq shine wannan abin da ake ce mishi damtse, ko me ake ce mishi?
Ah, wannan wato A'a.
Damtse ko? As-saq, ban san ba wato me ake cewa in an to daga kafa dai wanda ke zuwa kafin nan wurin.
Wato Ƙauri kenan.
Kwabri, ahsantun, kwabri ba damtse ba. Ashe damtse wannan shine damtse.
Sunan ya nemi ɓace mini ma, eh.
Wannan shine damtse, wannan kwabri kenan.
Ƙauri kenan, na'am.
To daga kwabri ɗin na ai ka san ana tikewa zuwa mararraba. Mararraba shi ake mishi wato mafsal, wato mafsal wato mararraba kenan.
Ko a ce wuyan kafa ko kuma idon
Wuyan kafa, ahsantum, wuyan kafa ba wuyan hannu ba, tunda nan muna magana ne da hannun, shi sa nake kawo misalin hannu din.
Na'am.
Sai a yi shafa daga atraf din asabe, daga gefen yan yatsu har zuwa kubba dan doran nan, dan tudu din na kafa nan shine kawai yake lazimi.
Kafa,
Zuwa nan ihtiyat ne nan wurin, an gane ko? In ji ra'ayin shiwa as-Sayyid al-Yazdi at-Tabatabai rahmatullahi alaihi, yake cewa wal mafsal baina as-saq wal qadam wa huwa al-ahwat wa yakfi al-musamma ardan. Kawai in kai shafa a faɗi ake so kai, yake cewa kawai ka shafa haka ya wadatar, ba sai kayo haka ba ko kayo haka, kawai da kai shafa din haka ko da miqdarin ɗan yatsa guda uku ne yayi. Wal afdal an yakuna madha bi miqdar madha ard salasat madha asabi. A gani ko da faɗin yatsu guda nawa? Guda uku ma kai shafa din yayi. Wannan fiqhu ne muke karanta na Ahlul Bait alaihi salam, kuma fatawa ce. Kuma shi ma da ya faɗi wannan, na faɗa a wancan sati din, ba wai bisa ra'ayinsa ba ne ba, yana da mai adilla, hadisai ingantattu da ya dogara da su misali.
Bayan aya din ita da ta magana.
Bayan aya ita da kankanta din misali. Akwai irin sahiha ta saurara mun rage mun faɗa a wancan zama din. Yake cewa wa afdal min zalika masu tamamu madha zahar alqadam. Abin da yafi shine ka shafi dukkan zahirin qadam din, shine mi afdal. Yace in an ce al afdaliya ba yana nufin cewa ba lazim, kama wato abin da aka fi so sosai, kuma abin da ya fi shine a shafi gaba ɗayan mi bayan shi da kafa din. Sabanin wancan ra'ayi wanda muka faɗa na suke cewa har sai nan ka shafa misali, kuma ka shafo nan wurin. Wannan yana faɗin ra'ayi ne na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Yake cewa wa yujzi madha al ibtida bil asabi, yake cewa bil ka'bayn wal ahwat al awwal, kama anna al ahwat taqdim madha ar-rajul al yumna ala al yusra. Idan za ka yi shafa ka fara da dama, sannan sai ka fara da hagun bisa ihtiyat. Wato nan fatawa ce. Sannan sai da al shi ma ke faɗin wannan. Ina son faɗi a gurguje saboda in faɗi ra'ayin ƴan uwan mu Ahlus sunna, sai zama tana shiga cikin abin da Al-Fakhr Ar-Razi ya faɗa akan shafan kafa wanda yake daidai da abin da muka bal ma yayi munakasha ilmiya. Amma da yake imamul mushakkikin ne, a ƙarshe sai ya zo yana ta kawo mughalata, sai mughalatan ta ƙi gyaruwa. Wato mughalatan da ya kawo sai ta ƙin daidai da dalilin da ya kawo tun farko, ya saki ra'ayi sosai, ya saki dalili mai ƙarfi, matin, muhkam. Amma a ƙarshen bahasin nasa sai mughalatan da shi a nufinsa wannan mugalata din za ta iya murƙushe abin da ya fara da shi na dalili.
Wato kila ƙoƙarin da a saba wa Shi'a kenan.
Jazakumullahu khairan. Ba wai ƙoƙari, shi kowa san shi da haka ne, tunda yana faɗi da imamiya sun ce kaza, rawafid sun ce kaza, kenan dole tunda shi ba rafidi ba ne ya saba ma imamiya, ya saba ma rawafid. Shi yasa zai dinga yin mughalatan shi har sai ya lalata abin da ya kawo dalili. Amma ga mai hankali, ga mai ilimi, ga wanda ya karanta wato karatu wanda yake na sanin haƙiƙa, zai san cewa wato Alfakar Arrazi ba mu sani akai ba, alƙalam ya riga ya rubuta, jaffa alƙalam, yanzu kun baya rayuwar tana zuciya ya canja.
Sai zama to dalilin da ya kafa shine kuma har a wurin udaba, har a wurin wato malamai na harshen Larabci sun tabbatar da kan cewa wannan abin da ya faɗa matini ne, kuma babu wani abin da zai tunkuɗe abin da ya faɗa.
Wato ƙaƙƙarfan dalili ne wanda kafin a iya samun abin da zai tunkuɗe shi.
Ƙarƙarfan dalili ne, babu ma babu. Duk wanda ka faɗa wani dalili zai ce eh haka ne, dole ya sallama. To ba mu sani aka yi ba, Allah ta'ala ya matsa alƙalami, ya matsa bakin sai rubuta, kuma sai zamanto abin ya tafi kenan yanzu har ya zo ga hannun 'yan Shi'a. Sai zamanto su 'yan Shi'a suna amfani da wannan abin da ya rubuta a matsayin cewa to kun gama malamin ku shi ya ce ma shafan ita ce daidai. To ba musamman me za ku faɗa akai, za mu yi bayani. Sai da yake cewa yajibu madha Masar rijlaini lil aya al mubaraka wal akhbar al mutadafira bal la yab'udu madha da'awa tawaturuha, amma al aya al mubaraka fa huwa madha qawluhu azza wa jalla min qa'il wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum bil jar wa arjulikum bil jar wa arjulakum bimadha bin nasab ala madha ala ikhtilaf al qira'ataini.
Bil nasb.
Akwai qira'a guda biyu, wasu ka ce mi wamsahu bi ru'usikum wa arjula, kamar yadda take yanzu a cikin Alqur'ani nawa na wanda ke muke karanta yanzu wa arjula. Akwai qira'ata wa arjuli, kenan qira'atin ne guda biyu. Yake cewa fa inna arjulakum, yake cewa bil jarri takunu ma'tufa ala ru'usikum. Idan mun ce wa arjulikum kenan menene ma'tuf ne akan wamsahu bi ru'usikum.
Wato wannan wawan ɗin da ta zo tana haɗa waɗannan.
Na'am, na'am, tana hada me ake cewa, tana hada wato an ce wamsahu bi ru'usikum wa automatikiyan. Shi mushkilan ma'atuf wal ma'atuf alai ba yiwu a samu fasila ne. Dukkan ulama na sun san da wannan, ba zai yi ba ne a samu jumla kalma mufrada ajnabiyya ta keta al ma'atuf wal ma'atuf alai, wata shiga tsakaninsu. Saboda hukuncin menene hukuncin al ma'atuf, dukkan abin da al ma'atuf alai ke duk ɗaya ne. To in an samu wani abu ya zo ya raba su, to mustahil ne a ilimi na nahawu. Banda haka ma sai suke cewa to jumla kifa qul mufradi, kalma mufrada ba za ta iya wato keta tsakaninsu ba, balantana jumla bi akmaliha ajnabiyya ta zo ta ratsa. Ba mu san wannan ba. Ina maka magana ne da abin da dukkan ulama wanda a nan wurin ana zancen kifa, ana zancen wato nahau da sarf da balaga, bai da mazhabi, bai da cewa a wannan tunda ai Shi'a ne ko kuma wancan tunda sunna ne, a ka'ida ce, ƙiyasi ne.
Haka yake. Ga wata malam, ko da za ku ƙara warware abin misali da kuke ta magana cewa ba zai yiwu kalma ma ta iya keta tsakaninsu ba. Shin to kamar abin yana da alaƙa ne da farkon aya ɗin kenan na ita alwala ɗin?
Eh, yanzu abin sanya yanzu na yi isharar nan duk faɗa ne cikin alfakar arziki sun karanta, masu kallon mu su ji kuma su ji na karanta lafazinsa. Wannan abin da na faɗa ishara ce na yi.
Na'am, saboda dama don ya zama an fahimci abin da kyau, sau
Eh, ishara ce na yi, wato in zan yi bayanin shi wanda ya rubuta zan faɗa bayanin nasa, zai bayyana da wannan abin cewa ba a samu mai ake cewa ba zai ba wato kalma ta mafaradi.
zai bayyanar da wannan abin sosai. Aha.
Misali idan muka ce wamsahu bi ru'usikum wa arjula, masalan wa arjula, sai mu ce wannan wa arjula din ko wa arjuli din wato ma'atufiya ce akan wanke hannuwa,
Akan wani abu da ya gabata can baya.
Eh, ma'atufiya ce akan wanke hannuwa. Idan ko ma'atufiya ce akan wanke hannuwa, wamsahu bi ru'usikum jumla ce ajnabiyya wacce ta ratsa, ta keta, ta yi hijabi tsakanin wanke hannu, tunda an fara da wanke kafa, wanke fuska ne da wanke hannu, kinnan sai aka tsallako shi wanda bai da hikima wa iyaz billah sai ya tsallako ya ce wannan wamsahu din, me ake cewa wamsahu arjulakum ɗin nan, wa arjulakum ɗin nan, wato me ake cewa ma'atufiya ce akan wanke hannaye ko kuma wanke fuska, ba ma'atufiya bace akan mi, akan shafa ta kai.
Tsakanin wankewa wa arjulakum yana koma ne ga fagsilu. Akan wato shafa.
Kaga waccan jumlan ta arjulakum din ko wa arjulikum din, kaga yanzu ta zama to me ake cewa tsakaninta, tunda ita tana koma wancan idea kuma din ne, tsakaninsu an samu jumla mi ajnabiya, ma mana jumla wadda take ba 'yar gida ba, ba 'yar gari ba, ba kowa, hukunci daban da abin da ya gabata.
Da ta shiga tsakani. Wadda take hukunci daban da abin da ya gabata.
Wanda wannan kuma kace mufradin kalma, mufradin shi ɗaya kalma zalla ba zai yi ba.
Kawai zalla.
La nasmah lahu, ko in ce ulama ɗin kin nahu ba sa bashi damar ya ratsa tsakanin ma'atuf wal ma'atuf alaihi. Ma'atuf a can wani kaga mun ce mi mun wanke hannuwa, sai muka samu jumla ajnabiyya, to ba zai ma ya zamanto mufradin kalma ta zo ta ratsa tsakanin al ma'atuf wal ma'atuf alaihi ba.
Saboda me? Saboda mamnu ne. Balantana a sama jumla bi akmali ya ta zo ta ratsa mi tsakanin ma'atuf wa ma'atuf. Me ake cewa alai?
Malam, karatun yana ɗan nauyi, amma da insha Allah na san tunda kun ce za ku yi bayanin shi a cikin.
An gane ko?
Haka.
Anan yake cewa Sayyid al-Khu'i kenan yake cewa biljar nan takunu ma'atufa ne ala ru'usikum. An karanta shi wa arjulikum. Yake cewa wa ma'anahu, abinda ake nufi wamsahu bi ru'usikum, an kare nan kuma sai ce mi wamsahu bi arjulikum. Kenan wannan tikrar din, tunda kalmar wamsahu bi ru'usikum, tunda shi alqur'ani balig ne, ya riga ya ce wamsahu mi bi ru'usikum ko? To tunda ya ce bi ru'usikum sai kawo wawun ko bai kawo wawun ba? Ya kawo wawun ta ataf ko? Wannan wawun din kenan zai kaddara wani fi'ilin ne shi ma na amri bayan wawun din.
Haka ne.
Wamsahu bi ru'usikum, an shafi mi? Ku shafi kanku. Bayan an kare shafan kai sai mi aka ce kuma? Wamsahu bi arjulikum. Amma da shi alqur'ani yana da mi balaga, yana da mi ake ce ijaz, yana da fasaha, sai ya ce mi, sai ce bai buƙata kuma sai ya ce kuma wamsahu kum bi menene bi mi ake cewa bi arjulikum. Me yasa bai buƙata ita kalmar wamsahu din? Saboda wawun din takfi wa tagni. Ita wannan me ake cewa tugni, ita wannan wawun din ta ataf.
Tana wadatarwa akan
Ta wadatar akan abin da ake nufi a nan wurin cewa akan kafafuwa shine menene? Shafa ba wankewa ba.
Kamar dai yadda ya gabata a baya cewa aya tana magana ne akan cewa ku wanke fuskokinku da hannayenku.
Jazakumullah khairan. Fagsilu wujuhakum Wa aydiyakum.
To yanzu kuma ku shafa kawukanku da ƙafafuwa.
Ahsantum. Wa aydiyakum Wamsahu kuma sai aka canza Arabiya din, sai aka canza Arabiya din, sai zamanto bai ce ba fagsilu wujuhakum wa aydiyakum. Da yana so a ce duk wankewa ne, sai kuma ya ce mi?
Wa arjulakum.
Wa ahsantu, sai ya tafi da kawai da ataf ne.
Sannan sai ya zo ya ce to wamsahu bi ru'usikum.
To wannan khilaf din menene? Khilaf din waɗanda suka karanta ilimi ne na harshen Larabci, abin da ya shafi balaga da ilmin nahwu was sarf wa ma shabaha zalika. Sai da ku yake cewa takun ma'tufa ala ru'usikum wa ma'anahu wamsahu bi ru'usikum wamsahu bi arjulikum, wamsahu bi arjulikum. Yake cewa wa idza qara'ana aidan bin nasab, wanda muka ce alal mahal, anan alal mahal ne, wato in an zo kuma a nahiya ta hida, an samu da ke nihi da fida. I'rabi yani da harshen Larabci al-i'rabi yani fida, kaman ka mutum bankara rago ya fede shi wannan. To i'rabi yana nufin fede aya ko fede hadisi, amma ta hanyar i'rab me ake ta hanyar harshen Larabci. Nasab anan wani yana nufin wato mahallan kenan. Ma ma'anar mahallan shi ma za mu yi bayani yanzu anan cikin me ake cewa abin Alfakar Arrazi kawo wanda ko da yake ma'rufi ne, wannan bai buƙatar wani dogon bayani. Mahallan yani wato yanzu mu ɗauke ta ma akan cewa kun ce wa arjulakum din ko wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, mahallan za ta ɗaukan nasabi ne, amma me ake cewa, amma a haƙiƙa ba wurin ta menene ba?
Ba wurin nasaba.
Ba wurin nasaba shi zaka mata menene mahallan, mana ta ɗauki wurin na nasaba ɗin, amma ba nasaban bai kamata a yi.
Ba nasaba ba ce a zahiri.
ta A yake cewa a zahiri kenan yanzu kawai mahallan ne. An gane ko? Shi sa yake cewa wa idza qara'ana bin nasabi kama huwa qira'at madha Asim fi riwayat Hafs wa huwa alladhi kataba al-Qur'an. Shi wangan Qur'an nake yanzu a hannunmu, a hannun al'ummar musulmi. Wa huwa alladhi kataba al-Qur'an ala qira'atihi, shi yanda yake karantawa me yake cewa wa arjulakum, shi sa ma ya rubuta din wa arjulakum din, shi wa shi Asim. Kan ruwaya ta Hafs yake cewa fatakunu ma'atufa ala madha? Ala mahal. Sai zaman to yaya? Wamsahu bi ru'usikum, wal ma'ana hina zai menene? Wamsahu bi ru'usikum wamsahu arjulakum takadiran mahallan, afwan, mahallan.
Haka.
Haka ya kamata mu karanta ayan.
Malam, Kuna ta bayani kuma gashi bayani a ɗauko zafi sosai, amma muna da minti 2 da insha Allah zuwa tafiya hutu.
Malam Jamilu, ai minti 2 yayi kaɗan yanzu bin ida to la ba su insha Allah. Bari mu tunda ai lokaci ne bayan da zami.
Haka ne.
To yake cewa wa ala kila takdiraini, in ji Sayyid al-Kho'i, kamar yadda shi ma a Sayyid, kamar yadda Al-Fakhr Ar-Razi shi ma ya faɗa. Duk waɗansu maganganun na kawo su a harshe na, a bayani na shi Al-Fakhr Ar-Razi, amma insha Allahu al-Azim a karatu na gaba, kamar yadda nake cewa ma shi wannan karatu ne yake mai ɗaukan dogon zangon, mai ake ɗaukan, mai ake cewa tsawon lokaci.
Mai tsawo ne.
Sau kenan sai a biyo mu a hankula, insha Allah al-azim za a ji abin da su malamai, musamman ma makaranta ta Ahlus Sunna, da suka wato ƙarfafa, bal ma suka yi ta'aidi, bal suka kai ga yanke yankan shakku cewa lalle shafa ita ce wajibi.
Kamar yadda shi wannan malamin ya yi ishara kai.
Kuma kila cewa lalle shafa ita ce magana aya take ishara
Ita ma ce. To ai abin sa mu muna magana ne istidlaliyan. Ai abin sa ya Malam Jamil, inda ba sai ke daɗi shi ba na ilimi ba a mishi, wato me ake ce mishi, ba ina ganin ilimi ne, ka'ida ce.
Ba ina tsammanin.
Misali yanzu ka ɗauko ka'idan ka ta nahawu da ta sarf, ƙiyasiyan ba su ma'iya ba, yanda take a ƙiyasi ka auna ta, dole ne kai shafan kafa. Kenan tun da yan uwan ahal suna waɗansu sun tafi akan wannan ra'ayin, daga cikin su wannan babban malami din ma'arufi masani, wanda ina da imani har yanzu ba mu taɓa samun malami ba a duniyan sunnanci da ya rubuta tafsiri wanda yake ya faɗaɗa fiye da falsafa da mantik da tarihi da fiqihu kamar Al-Fakhr Ar-Razi. Malami ne mutamakkin. Ya karanta waɗannan ulum din. To ba mu taɓa samun wanda ya rubuta za mu iya tafsiri kusan kamar nashi ba yanzu. To shi ya kafa wannan dalilin. Bayan shi akwai wasu daga cikin manyan malamai fuqaha a mazhabi na Abu Hanifa suka yi ta'aliki akan littattafansu na fiqh cewa lalle shafa ita ce take wajibi akan abin da shafi ƙa'ida ta nahau, ƙa'idar larabci. Duk za su iya kawo waɗansu abayat na waƙe ya zamanto, to shi ya yi fatali da su Alfakhr Arrazi. Kuma za mu yi bayani insha Allahu azim, kasantuwar kun ce mana lokaci yayi, dole zamanto ko da muna so ya zamanto mun ci gaba da bayani, to amma sai zamanto dole mun dakata a nan, kasantuwar kama shiga cikin haƙƙin waɗanda suke kuma su haƙƙinsu ne.
To insha Allah.
Wallahi Zamanto na dakata a nan, sai a sha Allah a dakace mu a zuwa zama na gaba, sai zamanto mun ƙara yin bayani gwargwadon hali, gwargwadon iko, insha Allah.
To insha Allah. Gafarta malam, muna godiya sosan gaske. Yanzu bari mu je hutu na takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu girma, za mu dan sake dakatawa a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Kuma kamar yadda kuka saba, a daidai wannan lokaci ne idan mun dawo zai zama an buɗe layi domin mu je daga gare ku kenan, idan akwai tambaya ko kuma ƙarin bayani ko kuma dai daidai abin da ya sawwaka dai daga gare ku insha Allah. Amma yanzu sai ku ɗan dakace mu kaɗan.
Bismillahirrahim ya mahalicina, ahadun samadun bari wajen makagina. Gani mai kaya dumu-dumu da zunubaina, gani mai sabo a kulle yaumin dare rana. Ya yi lahi gani na taho da zunubai shar, sun yi min ƙofa suna zuba da yawa shar-shar. A irin munin zubaruri da ɗabi'una, banda algafaru babu mai iya kallona, banda kowa jallabun kazan alkukana. Ina yi laifofi ina kirari da bakina, ko na ɓoye ko na bayyana su dukan na san, ba na ɓoye ma dukan abin da nake kasan. Duk da na san rabe babu wanda yake ci san, banda kai a hakika babu wanda yake sha san. Shirya da wata suna gari ka buwayayi, babu mai shirya sai wanda ka yi shi shiryayi. Wanda duk ya mata hakika ba mada jayayya, babu mai ikon da zai mayar shi akan hanya. Ya ilahi da ban zamo managarci ba, ban yi jahilcin.